Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, barkamu da kasancewa da ku. Ina lalle marhaban da kasancewa da ku a tasha ta AA Funtuwa TV. Kuma kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, a gurguje abin da ya faru a ranar da ta gabata, wato ta Lahadi da aka fafata da 'Yar Mage kamar yadda ake gani da kuma Bahagon Ramadan. Masu kallo, abubuwa da yawa sun faru wanda wasan ya tashi ya baya da kura, a wanda jama'ar dama sun sha alwashi a wannan wasa kafin wato a fara shi. Kuma bayan an gama wannan wasa, 'yan kallo da dama, wasu daga cikin arewatawa da kuma kudawa, su ma sun bayyana ra'ayinsu. 'Yan damban su ma kansu sun bayyana ra'ayinsu. Za mu je takaita muku zan yi wannan wato abin da ya faru, sannan sai in bakku da kanku ku masu kallo ku yi wa kanku hukunci. Ana ganin cewa akwai kisa tsakanin ɗaya, wato 1-2 tsakanin Bahagon Ramadan da 'Yar Mage. Bahagon Ramadan ya buge wato 'Yar Mage a kisa biyu, yayin da 'Yar Mage ya buge shi kisa ɗaya, wato 'Yar Mage hanzu shi ke neman fansa. Masu kallon mu, abubuwa da yawa sun faru a wannan, inda wasu ke ganin cewa wannan 'Yar Mage zai iya rama wannan kisan tunda Bahagon Ramadan kamar ya rage zafi. Amma kuma yayin da ake ganin cewa har yanzu Ramadan fa bai in dai same ka da kyau, wallahi sai ka je ƙasa. A bari mu je mu ji wato kafin a fara wannan wasan su kowanne mai ce daga cikin su, in muka dawo kafin mu je ga wasan.
Ya ku ta Allah ba ni sa'a jama'a, ina kuma fata alkhairi a tuba to Allah ban sa'a. Kai Allah, in Allah ya da izinin Allah kuwa, in Allah ya yarda. 2-1 muke.
Kowannen su ya cika baki yayi alwashi, amma dai kun san yadda wasan ta kaya, ba wani abu aka yi wa wasan. To na zagaya kafin a je ga wannan wasa, na ji ta bakin autan dan banza da kuma dan Alimbata Isakka, amma sannan mu ƙarshe wannan saƙon kamar yadda muka saba.
Kautal Jude Travel and Tours Limited, kamfanin tafiye-tafiye da yawon buɗe ido daidai da bukatun matafiya. Mun yi fice a ɓangaren tikiti da kuma samar da visa zuwa ƙasashen duniya, musamman ƙasar Saudiya don sauke faralin hajji da umara, tare da samar da masaukai kusa da wuraren ibada don hutar da matafiya cikin farashin da bai girgiza asusun banki ko kuma aljihu. Karamci gami da gamsar da abokan hulɗa ya sa abokan hulɗan ke yabo da san barka ga Kautal Jude Travel and Tours.
A haƙiƙanin gaskiya na daɗe ina zuwa aikin hajji. A wannan shine hajji na farko da na zo na ga an yi wa alhazai hidima da tanadi wanda ake kira A+.
Mun kyakkyawan tsari wajen kwasar abokan hulɗa a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan domin visa, tikiti na hajji da umara, musamman a watan Maulidi da watan Ramadana.
To lalle alhamdulillahi mun tada jirgi ranar 23 ga watan 5 a Gombe, wanda ya ɗauki kimanin mutum wajen 500 da wani abu. Bayan haka mun tada jirgi a Kano ranar 26 ga watan 5, sannan mun tada jirgi ranar 28 ga watan 5, duka wayannan a Kano. Sannan muna da alhazai da suka tashi ta Abuja ranar 28 ga watan 5 duka.
Ku ziyarce mu a kasuwar Model Shopping Complex, gini mai lamba 3 BAU, kusa da tudun hatsi a cikin garin Gombe, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08061579927, ko kuma 08108812271. Kautal Jude Travel and Tours, farin cikin abokan hulɗa.
To madalla, Kautal Jude Travel and Tours, da fatan za ku garzaya domin yin tikitin bisa ku da kuma wato neman muhalli, wato wajen zama, accommodation kenan, a ƙasashen da kuke da niyyar tafiye-tafiye a ko ina kuke a faɗin Najeriya, sannan a garin Gombe. Mu koma masu kallon mu, autan ɗan banza ya ce ɗan autan shi ne fa shi Bahagon Ramadan, kuma ai jikan shi ne, wanda ya ce jika ne biyayya. Sannan shi ma autan ɗan banza, wato ɗan Alimbata Isakka, ya bayyana shi ra'ayin kafin a je wannan wasa. A gurguje kenan, ina yankewa ne masu kallo, ba na samu komai ba, kowa cika baki a cikin su kuma sun yi fatan alkhairi, sun ce ba komai. Har na ce suka ce mun fa ba komai, su na ce su yi damban mana sun yi, suka ce wai ai zuciyar mu ta sun ce sun yarda, sun watsa mun kasa ido. Kar ku damu, zan kawo muku damban su da za su ƙara fafatawa. To masu kallon mu, bari mu je ga abu na gaba, shine bayan wannan gumurzan da aka dan yi shi, in kun kalla shi za ku sa sakanni kaɗan. Idan muka kalli wannan gumurzu, sannan kuma sai mu je ku ji ra'ayoyi. Wallahi akwai abu da jallabiya Umar mai jallabiya ce mu yake kai wannan wasa dai ai an yi ne ba abin da zai ce Abubakar na cika naci me sai na ji wani abu. Arewa ta kenan sun ji ba daɗi in kaga haka, tun daga ya saki ba cika baki, yi da ya saba cika baki. Wannan gumurzu to bayan an tashi, na san masu kallo ku kanku labari ya baku da wato a tambayoyi da yawa a ku. To amma kafin sannan, mai yan kallo suka ce dangane da wannan gumurzu? Idan muka je muka dawo sai kuma ra'ayinku a comment section. Masu kallon mu, ga yanda wasan, ko in ce ga yanda masu kallo suka bayyana ra'ayoyinsu ɓangaren kudu da ɓangaren arewa.
Ban gaji ba ni, ya ka gani kai?
Ya zaka ce dangane da wannan fafata ta Bahagon Ramadan da 'Yar Mage?
To dan za riga an yi an tashi, me nabi na ka ce za ka yi fira da ni kuma Abubakar? An riga an yi dan ba an tashi.
Wani Yau to wani ɗan kallon wanda ba wanda yake kila ba gurma da ko kuma ne ce ka ki magana ne saboda dan baka.
Dan ba ta kisa ba. Saboda me? To daman wasa kullun za ta ba daɗi, kullun ne za ta ba daɗi. Kai wasa ka taɓa gani a kasuwancin ka kullun kake samu tsakaninka da Allah, Abubakar?
Kenan
Na yi tambaye ka, ka fara bani ansa.
Kenan dan
A tsaya, ya ka ba ansa za mu ci gaba da magana. To ka gani, dan wata rana ka kwana a ƙasa ai ba laifi bane. Da safe ya ka wanke jikinka.
Kenan mutum da kuda ke cewa sun ba ku ruwa a wannan mun ka
An dai dambe dambe ba kisa. An yi dambe dambe ba kisa, yaro ya ji ciwo a hannu.
Amma cewa yayi shi ba zai iya dawo ba.
Hannun shi ne yake da matsala, kuma ai damben da hannu ne yake bugawa, da kafa ake dambe.
Duk da wannan shine karo na biyu kuke irin wannan, ba ka ganin cewa hannun shi bai tashi zai kai 'Yar
To tsautsayi ne, Allah yana kawo wa kowa. Shi tana mai kyau ma tun da yau yayi dambe gobe hannun shi ya tashi, ai shi ta mai kyau, alhamdulillah.
Gaskiya ni dai kan alhamdulillah ni ba kuɗi ne gaskiya. Kuɗi ne sak ba mis, kuma da ko da rana ɗaya ban taɓa jin mis a rayuwata ba. Kuɗin ce zahirinta, kuma mun zo mun kalli damba alhamdulillah. Mun taso daga nisa haka mun zo mun kalli damban, kuma damba yayi kyau alhamdulillah. Amma gaskiya Bahagon Ramadan a damban kan yayi ƙoƙari, amma gaskiya ina damban bai kamata a ce shi duk damban da za a yi ba yana jin tsoro irin haka nan haka, saboda 'Yar Mage an gayyato 'Yar Mage, wasu suna cewa 'Yar Mage ƙarya yake ba zai iya zuwa ba. Har mun ji inda yi Bahagon Ramadan yake cewa idan 'Yar Mage bai zo ba a ɗauko Bahagon Mai Takwasara a haɗa shi da shi ya damban da shi. Sai muka ga kuma mu 'Yar Mage mun san cewar jarumi ne jajirtacce.
To madalla masu kallo, yanzu ya rage naku. An dai yi wasa, Bahagon Ramadan ya ce hannun shi ya tashi ba zai dawo ba. Wasu na ganin cewa a'a keja ce, wasu na ganin cewa eh hannun ya tashi ne dai, ko ma dai yayi ne ba kisa. Amma kuma an baiwa 'Yar Mage kisa saboda Bahagon Ramadan ya ce ba zai iya dawo ba, kuma dan gasa ne. Arewatawa sai kun tashi kun ƙara shiri wajen wato zaƙulo ya za a yi Bahagon Ramadan hannun shi ne ya tashi ya ƙara wa wato 'Yar Mage kisan nan, ko kuma in ba haka ba a zo a farke. Kusan 'Yar Mage yanzu haka har yanzu kamar yadda ɗan almasi sai kai ce ya ce in dai yanzu ne fa har yanzu yaron nan na kan tashi. Masu kallo, kan cika ku da surutu, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section a wannan wasan, wa kuke ganin cewa ya ta kaya, sannan me ra'ayinku dangane da wannan wasa? Abu na gaba kuma, wani wasa kuke so a haɗa muku wanda za a fafata, wasan da wanda kuke nema? Mu haɗu da ku a comment section. Na baku lafiya. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.